الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا الخميس 28 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 27 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar, yau muke tashi kan tafsiri na 48, ɗauke da muƙaddima da ke fayyace mana muhimmancin lokaci a ɗaukacin rayuwarmu. A bayan da muka bayyana ma al'umma yadda ya kamata su kula da lokacinsu domin samun karɓuwa da shiga a wurin mahalicinsu ta hanyar gudanar da ibadodi masu matuƙan muhimmanci, to sai muka komo da tsarin bayyana ma al'umma yadda ya kamata su ci moriyar lokacinsu a abin da ya shafi rayuwarsu yau da kullum, domin samun yadda za su rayu cikin girma da arziki da kuma mutunci. Duk mutumin da ya zauna ba sana'a, wannan yana wulaƙanta kanshi, sannan yana tabbatar da wulaƙanci na dindindin ga iyalan shi da iyayen shi da aminan shi na arziki. Shi yasa duk yanda sana'a take, ɗan uwa, yi ƙoƙari ka riƙe ta, ka nemi abin yi tun baka ta samma faɗawa cikin buƙatu ba. Ya sa masu iya magana suna cewa nemi abin siye, nemi kuɗi yaro tun abin siye bai taso ba. Allah ka shirya da mu. Wal ya'lam anna khairal amal ma nafa'a. Ka sani ya kai ɗan uwa, mafi alkhairin sana'an da za ka yi ita ce wacce za ta amfanar da kai. Duk sana'an da za ka yi ya zama babu riba, to kar ka yi. Duk aikin da ya zama za ka yi babu fita, kar ka shiga. Bin da ake nufi shine ka tabbatar da duk abin da za ka yi, wannan abin zai samar maka mafita a rayuwanka. Wa anna ahabbal a'mali ila Allah ta'ala, sannan ka sani ayyuka na ibada da ayyuka na rayuwa waɗanda suke mafi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala su ne adwamuha wa in qalla, aikin da za ka dimanta a kai, ka tsaya ka goge ka ƙware, kuma duk sanda za a neme ka to za a same ka. Ko da ko wannan aikin ɗan kaɗan ne, ko da ko abin da zai samar maka bai da yawa. Kar ya zama a zo shagonka baka, ka a kira ka a waya ba a same ka ba. Duk inda ake sa ran za a ganka ko a yi alkawari da kai za ka zo ba a ganka ba, kar ka kuskura. Ka kiyaye zama a wurin sana'anka, ka kiyaye Duk sanda za a buga waya ya zama tabbas za a same ka. Wani yana daga cikin tsarin kasuwanci da sana'a da ake samun mafita da riba a cikinta. Kar ka zama sususu, a zo neman ka wajen sana'a ka baka nan, dole a nemi wani. Ana tafi ana tafe, wannan sana'ar taka mutuwa za ta yi. Allah shi kyauta. Wa huwa mutalibun kazalika bil wafa'i bil Uhud wal mawasiq. Har ila shari'ar musulunci ta tsara ka kula da alƙawari. Duk mutumin da ya baka aiki, kuka yarjejeniya ne na kasuwa ko menene, to kiyaye mashi alƙawari. Tela ne kai ko kafinta, bakanike ne kai ko maƙeri, saƙa kake yi ko gyaran waya, direba ne kai ko wane ne kai, yi ƙoƙari ka kiyaye duk wata alƙawari da aka yi da kai. Domin Allah maɗaukin sarki yana cewa, ya ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud. Masu imani, ku fa cika alƙawuranku. Wannan na nuna cewa in ba ka da cika alƙawari, to akwai alaman tambaya a imaninka. Haka ya ce wa aufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Ku cika alƙawari. Duk wasu alƙawarka da kuka yi ma al'umma, to ku tsayo ku tabbatar da kun cika su. Domin a ranar ƙiyama Allah madaukin sarki sai tambaya a kai, ka yi ma wancan alƙawarin ɗinkinta, amma ka saba, me yasa? Ba ka da dalili ƙwaƙƙwara, to sai an cire mata haƙƙinta na ɓata mata lokaci da sa mata damuwa a cikin rai a cikin ayyukanka na alheri an biya ta. Ka yi a hankali. Wa an yi tahalla bi sirki wal amana. Sannan duk wanda zai yi sana'a, to yi makan shi ado da kwalliya da kayan ado na gaskiya da kuma amana. Domin inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah madaukin sarki ya umarce ku da duk wata amana ku tabbatar da kun maida ta ga masu ita. Haka faɗin ma'aiki da ya ce, addil amanati ila man i'tamanaka. Ka ba da amana ga wanda ya amince maka, wala ta khun man hanaka, kaka kuskura ka ha'ince shi wanda ya ha'ince ka. Wani ya cuce ka, wani ya maka rashin gaskiya, ya damfare ka, kai in ka samu dama kar ka kuskura ka ci amanan shi, ko ka yaudare shi, ko ka saba mai alƙawari, ko ka yi mai ƙarya. Kar ka saki a matsayinka na musulmi wanda yake neman albarka a cikin sana'an shi. Wa qawluhu man ista'malnahu minkum ala amalin. Annabi ya ce duk mutumin da muka bashi aiki daga cikinku, fakatamna makhitan fama fawqahu, ya ha'ince mu kwatankwacin allura ko abin da ya ɗaran ma allura, kana gululan ya ati bihi yawmal qiyama. Wannan ya zama gululi, satan dukiya na gwamnati, zai zo da ita ranar lahira. Shi sa daidai da rula ko pencil ko cleaner ko chalk ka ɗauka ofis, to sai ka zo da shi ranar tashin alƙiyama, ka faɗi dalilin ɗaukan shi, kuma za a yi maka hukunci. Shi yasa a duk aikinka ka kiyaye amana, ka kiyaye alƙawari. Mun fahimci wannan da kyau ku? Da za a ɗauke ka aiki na kanikanci, sai a kwance wasu notuna marasa amfani, ko sai ka jefa a jakanka, sai ka zo da su ranar lahira. Allah sai ka zo da su. Ga kafintoci, ku gama aiki sai ku tattara ƙusa ku zuba a jakanku, sai kun zo da shi ranar lahira.
Saboda Annabi ya ce allura, duk wanda muka bashi aiki ya ɓoye mana allura ko sama da ita, gululi ce. Ya ati bima ghalla yawmal qiyama. Haka makeri, wani ya kawo maka aiki na abin da ya shafi a menene, ƙarfe, sai a samu ɓaragazan ƙarfe. Mun gano wannan da kyau ko? Sun samu matsala, ka riƙe, wallahi sai ka zo da shi ranar lahira, wallahi sai ka zo da shi. Haka kafinta, a kawo maka katako, ‘yan guntaye su ragu, ka riƙe kai wani abun da shi, sai ka zo da shi. Haka tela. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ko mai mutum ya zo da shi, abin da ya ragu ya saura, ka tattara musu kayansu. Mun gano wannan da kyau ko? Ka ba su abinsu don ka zauna lafiya. In kuma ka ƙi ji, ga shi Muslim ne ya ruwaito hadisin. ومن أسس الأمل بذل المعروف والتعاون على الخير. Mutumin da duk ya kafa wata sana'a ko ma'aikata, to ya ƙoƙarin yaɗa wannan alkhairin yana so zuwa ga mutane, kai ya tattara abu shi ɗaya. Mun gano wannan da kyau ko? Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan yasa kun ga a zaman mu da ya gabata muka ce masu arzikinmu su gaba kamfanoni. Jiya muke tattaunawa da wani attaji, ya ce matsalan kasuwanci a Najeriya shine 'yan Najeriya ba su ƙere-ƙere, su ma siyowa suke yi. Shi yasa kayan da ƙasashe maƙota suke siya a hannunmu sai ya zama kayan yana yi masa tsada. Sai ya zama in ka sai kayan za ka fita da shi waje, kayan sai ya je masu riban kaɗan da wani lokaci ma dukiyarsu ta dulmi. Don misali, ƙasashen da muke makotaka da su a jihohin arewa, da a ce kayayyakin na arewa ke sana'anta su, to za su samu sauƙi. Kaga mutanen za su samu abin yi, riba zai je da yawa a hannunsu. Sannan kamfanonin da muke da su, su kuma matasanmu za su samu ayyuka, za mu inganta garuruwanmu, za mu kori zaman kashe wando. An fahimta? Amma ba za mu yi ba. Yanzu a ce an yi kamfanin sabulun wanka da wanki da omon wankin, mutum nawa za a ɗauka aiki a wajen? Dala ka ajiye wai mutum ya zo maka da digiri ko diploma ko HND ko ma duk wani tarkace a wajen aiki irin wannan na kamfani, bai da alaƙa sai abin da ka karanta. Waye zai iya maka abin da kake so? Mun fahimci wannan da kyau? Akwai abin da kawai ba karatu yake buƙata ba, a nuna maka ne. Kaga injin nan, ka juya shi da haka, sai ka danna can, ka gane? Eh, to je ka ci gaba. Sannan duk wanda ya fito ta nan, ka datse shi da wannan, a sa shi a nan, ka riƙa karkata shi na zagaya wata can. Yanzu wannan sai mutum ya je makaranta ne za a ga mishi yadda zai yi. Kaga hatta waɗanda suka je makaranta suna da ayyukan ofis, waɗanda kuma ba su samu damar zuwa makaranta ba suna da ayyukan cikin masana'anta. Za a ɗibi ƙarin direbobi, masinjoji, masu shara, 'yan talla, 'yan dako, masu share-share da masu gadi. Kowa a ciki zai samu abin da zai rayu da iyalan shi. Wata awanu alal birri wa taqwa din kenan. Kuma Qur'ani ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah ya maka arziki, ya zama kuɗin nan ka je ka aje su a banki, sai dai 'yan boko ne za su ɗebe adadin da suke son su ɗeba, kawai su je su kasuwanci su dawo da shi ma baka sani. Wannan muguntan kai ne. Ka cuci kanka a duniya, baka tara dukiya mai yawa da za ta amfana da kai da al'ummanka ba, sannan ka karanta ma kanka samun lada da daraja a cikin aljanna. Shawara ya kamata a ce hukumomi sun ɗauka da muke bayarwa da su kansu attajiran. Ita gwamnati ta shigo ta samar masu da wuri, ta samar da tabbataccen wutar lantarki. Su kuma a samar masu da ƙwararru tun da kan mashawarta har yadda za a je a shigo da injina, machines da za su yi wannan ayyuka, a zuwa nuna ma yadda za a yi. Ya zama ba mu zuwa ko'ina siyo kayan bukatu ne da kullum, daga nan ake yin shi. Makilin wannan na goge baki kullum sai an yi a ƙasar nan. Mutum miliyan nawa nake arewacin Najeriya, sai an shigo mana shi daga wani wuri. Brush wannan sai an zo da shi daga wani wuri. Saboda mene? Man shafa ba za mu iya yi ba? Na'am. Ina sabulu ko man shafa ko man goge baki ko man kitso wanda yake made in Zaria ne ko made in Kaduna ko made in Kano ko Sokoto akwai? Ina 'yan kasuwanmu suna ina? Ina masu arzikinmu suna ina? Duk wanda ya kuɗi ya kuɗi sai gidan mai, duk wanda ya kuɗi ya kuɗi sai gidan gona. Adadin waɗanda za ka ɗauka suna maka wannan gadin sana'a mutum nawa ne? Kuma kowa ne yake siyan man fetur? Kowa ne ke siyan gas? Amma wane ne bai wanka bai wanki? Wa bai shafa mai? Wa bai goge bakin shi? Yanzu har yau abin da muke yi shine tumatir na gwangwani wanda yake ɗanye ne da aka narka, aka niƙa, aka sa shi a leda ko a kaza. Ina masu kuɗinmu, don menene ba za ku riƙa siyan tumatir ɗin nan kuna ƙara noman shi, a sa shi a injina a busar da shi sai a niƙe shi, ba zai canza kala ba. Ana zuwa aka siya a sachet za a amfani da shi, ana sa mai ruwan zafi zai kuma yanzu yadda ka san yanzu aka markaɗa shi. Amma yanzu ka je ƙauyuka ka ga a gona a ƙasa ake shanya shi akan duwatsu. Datti, duk wani ƙwayoyin cuta, bacteria, duk sun gama kama shi. Ka je ka siya cuta ya kama ka, sai a shika da kai daga can sai ka wuce wajen Allah ka gaya mashi me kawo ka. Kallo wannan abubuwa da Allah ba lissafi. Masu kuɗinmu na Zaria za su iya zuwa ƙasan China ko India da sauran ƙasashe su zo da machines da za su yi waɗannan ayyuka. Kai ma ka riƙa samar da tumatir na sachet amma powder, tattasai, shambo, albasa da duk waɗannan abubuwan. Wannan zai sa masu noman rani su ƙara samun kuɗin shiga. Sannan kuma duk wanda zai sana irin wannan yana da hanyar da zai samu alheri mai yawan gaske. Amma ba za su yi ba. Kowa na ganin ya sa kuɗin shi, shi bai saba ba, gare je ya saro ya kasa. Ka zama almajirinsu, ka zama ɗan tallinsu. Kai kamfani ka gani, shi kamfani baya asara, yana gama sana'antawa za a siyi. Wanda zai asara shine wanda ya siya zai je talla. Jama'a kuna fahimtar wannan? Akwai hanyoyin samu da yawa. Yanzu daidai da ruwa wannan bottle water sai ka ga cewa daga kudu ake zuwa da shi. Yanzu ruwan da za a sha a Zaria sai ga wai daga Abuja aka yi shi. Ba mu da kamfanin da za su yi, ba mu da masu kuɗin da za su yi wannan. Komi namu mai inganta ba za mu yi ba. Allah shi kiyaye. Wallahu fi auni al-abd. Ku sani ya ku masu arziki, Allah madaukin sarki yana kan taimakon bawa. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, muddin dai wannan bawa ya tsaye kan ya taimaki ɗan uwan shi. Yanzu waɗannan kamfanoni da muka ce a sama zai taimaka wa matasanmu su samu abin da yawa. Akwai kamfanin da za a yi shi, za a ce gaba ɗaya kamfanin mata za a ɗauka su aiki a ciki.
Matanka ta gama aiki tsaf, za ta iya zuwa daga ƙarfe 9, 10 ta shiga kamfani, zuwa ƙarfe 3 wannan ta tashi. Wata tana can tana aikin gida, daga 3 za ta zo zuwa ƙarfe kaza ta tashi. A biya ta, ta iya kula da kanta da iyalanta ba tare da matsala ba, kuma cikin girma da arziki da mutunci. Tunda jaraba da ya ta sa matan nan sun ce su ma sai sun yi aiki ko, idan aka samar da irin wannan da ya dace da su, za su yi aikin nan. Za a iya fitar masu da yadda za su yi noman kifi, noman kaji, ana samun production na kwai mai yawa, kuma zai arha, kuma kowa zai samu. Wa mimma sabaqa nalhazu anna ad-din al-islami din shari'atin wa hayatin, din aqidatin wa amal. Cikin bayanan da muka gabatar a baya, za mu hasa su addinin Musulunci addini ne na shari'a da kuma bayyana yadda za a rayu, addini ne na aiki wurjanjan da kuma aƙida. Wa annahu faqa al-adyan as-samawiyyah as-sabiqa fi tanzim shu'un nasi, kuma addinin Musulunci ya zarce ma duk wani addini da ya sauka kafin shi daga Allah wajen tsara yadda al'umma za su rayu al-iqtisadiyya, na abin da ya shafi tattali ne, tsarin tattali na Musulunci ya fi na kowa, wal ijtima'iyya, da tsarin yadda zamantakewa na al'umma zai kasance, tsarin da Musulunci ya zo da shi ya ɗarma tsarin kowa daga cikin addinai, fi hayatihim ad-dunyawiyya, musamman abin da ya shafi rayuwar duniya, da ya tabammana lahum bi dhalika al-aish al-karim, domin al'umma samun rayuwa mai mutunci, alhafil bil harakati da'iba wal amal muslim, wanda ke nuna cewa mutane su miƙe, su shiga su fita, su kai su komo, su yi aiki don su samu sauƙi na abin da ya shafi rayuwa ba tare da kowane irin tangarɗa ba. Kamar ta lana mawaqif al-arab al-mukhtalifa min al-hirafi was-sina'at wa kayfa kanu yumayyizuna bayna hadha al-hiraf. Idan muka lura da rayuwar Larabawa na da, da yadda suke kallon sana'o'i iri-iri daban-daban, za mu gane cewa rayuwarsu kusan shigen irin namu da akwai sana'o'in da aka rena, aka rena masu yin su, ba ɗauke su bakin komi ba. Wa atibar kasirin minha hirfan muhtaqira, a lokacin su Larabawa sun ɗauki wasu sana'o'i a wulaƙance fi nazarihim, a tunaninsu, wa bittali ihtiqaruhum liman yahtarifuha kal haddada wan najjara wa ghayriha. Su Larabawa a da, duk wanda aka ce makeri ne ko kafinta, ba su ɗaukan shi a matsayin mai sana'a. Kamar yanzu yadda malamin Islamiyya in ya je neman aure ba a bashi ko sai ce to me zai bata, nawa ne albashin malamin Islamiyya? Larabawa a da, in kai makeri ne ko abuta da kai sai an yi da gaske, ba ma baka aure ba. Haka kafinta ma, yanzu kafinta a cikin ma babban mutum ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mimma dafa unasun akhari, wannan wulaƙanta sana'o'i da Larabawa suke yi a da ya sa wasu mutane kal Yahud Awal mawali, Yahudawa da bayi, sai suka riƙe waɗannan sana'o'i listiglali hadhihi janibi wa bittali ajadu hadhihi haram, sai suka dafe sana'an ƙira, suka dafe sana'an kafintanci da wanzanci da sauransu, kuma suka tsaya suka ƙware a kai. Mimma ja'ala tadurru alaihim al-amwal at-ta'ila, wannan yasa dukiya suke ambaliya a wajensu. Da suka kalli yadda muke, kalli shirman da mutanenmu suka ɗauko suke yi. An waye gari sai da kayan electronics yana hannun wa, kayayyakin gyaran mota da mashina, waɗannan kayayyakin suwa ke yi, kayayyakin gini da duk wasu abubuwa irin wannan da za a siyo, ko baka sai da ba dai ba zai lalace ba, yana nan.
Kuma suna tsawwala ma kayan farashi daidai da lokacin da yanayi ya sa abin ya tashi. Kana ganin kamar ba riba suke ba. Duk abin da kage Inyamuri ya dafe yana yi ko, to ka nemi hanyar da za ka shiga. Yanzu kayan plumbing nasu ne, kayan kaza nasu ne. Yanzu sun shiga kara wajen harkar dabbobi, sun shiga harkar da ya shafi mai noma da kiwo da safaran hatsi da sauran al'amura duka. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? Duk wani abin da baka sa tsammani ba, to sun dafe suna yi. Al'umma annabi, kuna gano wannan da kyau ku? Ma mu matasanmu ga su nan, kowa ya ji ya nemi inuwa ya zauna, ko masu arzikinmu suna kallo. Madadin je su gina plaza a siyo irin waɗannan kayayyakin a zuba, matasanmu su samu abin yi, ba za a yi ba. An gane, ai yaran ne ba su da amana. To ku kwashe malamai islamiyya ku sa su. Wannan malamin islamiyya da la'asar yake zuwa islamiyya, to ya zauna daga safe zuwa la'asar ɗin. Wanda shi kuma da safe suke karantarwa, su kuma su anshe shi aiki, zauna daga la'asar zuwa magariba. Kaga abin da ya samu a can na albashi a islamiyya ƙari ne zai ƙara a cin abin da ya samu na zaman shagon da yake yi. Shi kuma ba zai riƙe amanan ba. In gayu kun zarge su da rashin cika riƙe amana. Ya kamata waɗannan abubuwan ya zamanto muna sa su a cikin lissafi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Malice wa hina ma ja al-islam lahaza hadha al-janib, fa kana rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuhawil jahidan izalati hadha al-awham min uqul an-nas. To sanda musulunci ya zo, annabi aiki ya tsayaye wurjanjan dan kauda mutane wancan rudanin na wulaƙanta sana'o'i. Fa kana yarfa'u min sha'n al-hiraf al-muhtaqira fi nazar al-arab, sai zama yana promoting ɗin irin waɗannan sana'o'i da su Larabawa suka rena. Wa yajalisu ma'amilina fiha wa yarfa'u min ma'anawiyatihim wa yu'akiluhum wa yusharibuhum. Sai annabi ya riƙa jawo irin waɗannan mutane su ci su sha, yana nuna mutane ne masu muhimmanci, masu daraja, wanda bai kamata a wulaƙanta su ko sana'ansu ba. Bal wa yadfa'u ilaihim ibnuhu al-wahid liyarbunahu fi manazilihim. Dan annabi na farko da ya fara tasowa, Ibrahim al-Mu'azzam, sai da ya ba ɗaya daga cikin gidajen masu irin waɗannan sana'a su raine shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau, dan ya nuna cewa sana'ansu ba wulaƙanci ba ne, su ba wulaƙantattu ba ne. Kamata ya ƙananan sana'o'in da mutanen mu suka rena, ai promoting ɗin sana'o'in mana. Duk yanda za a girmama sana'o'in an sani ai. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ana sane, za a iya tsayawa tsayuwa irin ta daka a tabbatar da waɗannan sana'o'in an inganta su. Masu arzikinmu ne, kuɗin da suka je suka ajiye a iska su fito da su. Mutum ya je sai hatsi ya aji saboda mugunta. Wannan kuɗin ka kafa kamfani da shi, wai riba yake nema. Ga yadda aka samu biliyoyin kuɗi saboda ɓatan basira, sai mutum ya je sai gona ko fili ko gida ya aji na biliyoyin kuɗi. Waye zai tashi samu kuɗi? Bai da mashawarta ne ko mugunta ne a cikin zukatan da yawa daga cikin mutane. Ka kafa kamfani, ɗan uwanka ya samu alheri mai yawa, kai ma dukiyanka ta nunnunku. Wai hiran da aka yi, Dangote ya ce da trading yake, ya siyo ya sayar yake, amma da ya gane kamfani sai gane shi wancan wahalan banza ne. Yanzu manyan 'yan kasuwanmu da ke Sabon Gari, da za a fito da su a ce me kuke siyowa kuke saidawa, wani biskit ne. Dawan nan da sauran abubuwan da za a yi na alkama da ana ake noma su. To zo kai kamfanin biskit ɗin nan da kake siyowa, a nuna mai yadda zai biskit. Wani minti yake siyarwa, a nemo yadda ake mintin nan na zamani, chocolate na zamani, sai nuna mai yadda zai yi. Wani kayan ruwa yake siyarwa, ba ruwa ne kawai suke samun sukarin da gallura ba. A ji a nemo tsarin yadda za a zo a yi shi da inganci. Yanzu kana zuwa nan Kogi State, jiyan da za ka samu kashu Har zubarwa ake yi. Mangwaro a banza a fi zubarwa ake yi. Don me ba za a zo a yi juice ɗin shi ba? Natural one ɗin da kuma wanda za a zo a yi na flavor. Duk mutanen ba za su yi wani kamfanonin ba, a cikin me yake. Yanzu jiyan da ake noman citta, sai da ɗibe ta a waje da ita. Yadda za mu sarrafa ta a nan gida ba ci moriyar wannan abu, da sai a je Kaciya a yi kamfanin a wurin. Yanzu bayan da za mu zo mu noman tafarnuwa a iya sarrafa ta ana ci moriyanta, sai dai a kwashe a waje da su, su sarrafa, mu mu zo mu siya su ƙara samun kuɗi. Ba kamfanin da za a yi wanda zai sarrafa inda da man gyaɗa sai kamfanin Indiya ya zo ya nan. Ba wanda zai zo wannan abun gaba ɗaya cikin masu kuɗinmu, sai dai alfaharin wane yana da biliyan kaza, wane biloniya ne. Abubuwan da ya kamata su yi ba za su yi ba. Sai mutum ya kamfani ɗaya da zai bi tsarin da ya kamata, wannan kamfani ɗayan zai iya samu mashi da kamfanoni nawa? Kamfanoni 1000 wallahi. An fahimci wannan da kyau ko? Ba za mu iya yin waɗannan abubuwan ba. Riba yake son ka samu, za ka samu riban. Sannan 'yan ƙasa za su samu abin yi. Ko mutuwa kai aka ce jama'a barkatai ma'aikatanka da ke cin abinci a ƙarƙashinka sun ce Allah ya ji kanka, asara kai? Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu kwano wannan ba za a kamfanin kwano a nan Zaria ba. Kwanon rufe fa, sai da je a saro a zo a kasa. Allah shi kiyaye. To shine sai mala ya ce fala hazna anna ra'i kana hiya al-hirfat al-amma li bilad al-Hijaz fil hawadir wal bawadi. A wancan lokacin kiwo shine sana'a na mutanen Hijaz, birni da ƙauye. Wa huwa masdar al-aish al-badiya al-Hijaz bi daraja al-ula. Mutanen da suke rayuwa a Hijaz, tsibirin Larabawa, to kiwo shine hanyar rayuwarsu. Da itimadihim fi ma'ashihim, sun dogara da kiwo nan suke samun abin da suke ci suke sha. Walam yakun ahadun min al-arab yahtaqiru hadhihi al-hirafa. A wancan lokacin ba wanda yake tozarta kiwo matsayin wai sana'a wulakantacciya, babu. Kama anna zira'a, kama yadda noma, kana hi hirfatur ra'isiyya li sukkan at-Ta'if wal Madina wa Khaybar wa Wadi al-Qura. Noma kuma shine sana'an mutanen Ta'if da Madina da Khaybar da Wadi al-Qura. Wa kana al-arab, su ko mutanen ƙauye, yanzuruna ilaiha nazarati ihtiqa, suna ganin haba wani wahalalle zai je kama noma ga kiwo. Sai dan Bodo ya ce ku haɗa noma da ne da kiwo. Yanzu mu mutanen arewa, mecece sana'a mu mafi girma da ya kamata mu riƙe? Noma da kiwo ne. Sai muka zubar. Matasanmu sai su zauna kololo, ba wani mai abin yi, ba wani mai abin yi. Kuma ga ƙasan noma, kuma Allah ya saukar da ruwa. Mun fahimci wannan da kyau ko? Nan abubuwan sai mun tsaya mun kula, mun yi lissafi a kansu. Wala hazna anna tijara kana hiya masdar ad-dakhl ar-ra'isi li Quraish. Su ga mutanen Makka, Qurayshawa, su kasuwanci ne aikinsu. Haisu ma yattajiruna ma ash-Sham wal Yaman, su suna kasuwanci ne tsakaninsu da mutanen ƙasan Yaman. Wa yastafidu min zalika ashabir ru'us al-amwal bi darajatin mukhtalifa. Wannan yasa masu kuɗi sosai a cikinsu su ƙara ƙarfin arziki. Shine ya Khadija ta riga ɗiban mutane tana ba su dukiya suna zuwa mata kasuwanci. An gano wannan? Amma za ga mutum ɗaya ne zai iya ɗaukan mutum 100 su yake ƙarƙashin shi, sai ga shi kaɗai ke wannan wahalar. Yana mutuwa, ya mutu da experience ɗin nashi, da al'umma sun shiga cikin matsala. Ba wani abin da zai sa a ci gaba. Ba mu da wasu elders a community ɗinmu Wanda za su tsara yadda waɗannan abubuwan za su kasance. A kalle wasu abubuwa ne ake saidawa a kasuwan Tudun Wada da kasuwan Sabon Gari da kasuwan Zaria, wanda waɗannan abubuwan in aka samar da kamfanonin yinsu a nan Zaria, 'yan garin za su samu aikin yi, sannan kayan zai sauƙi, sannan baƙi daga wurare da dama za su shigo cikin garin domin siyan waɗannan abubuwan. Wannan zai sa masu sana'an gidajen haya su samu masu zama a gidajen hayansu, tunda ba kwa zai kwana biyu zai kama wajen zama ai. Haka kuɗin shi ya ƙara shigowa garin, kuma kuɗin a nan garin zai zauna. Zai ƙara ƙoƙarin ya inganta masaukin baƙin shi, a inganta kaza, inganta kaza. Ba za a zauna a wannan tsarin ba. In ga elders sun zauna ana tattauna, to wani ne za a yi mamaki da shi, ko wani ya ɗaga ana ƙoƙarin a danne shi saboda hassada. Mi abin da zai amfanar da mu, ya gina garin, ya haifar ma garin da daraja, ba mu ɗauki wannan tsarin ba. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Hassa Umar bin Khattab radiyallahu anhu ala mabda al-amal was sina'a wal harab. Sayyidina Umar a zamanin shi, kaga khalifa ne, ya kasance na kwadaitar da mutane yin sana'a. Za a ci gwamnonin arewa gaba ɗaya su taru su tsara: Kanawa ku kamfani guda kaza, Zage-zage kamfani kaza, Sakkwatawa, Katsinawa, ki kasance a samar da unguwannin masana'antu, ko dai a dukkanin jihohin ko kuma a ware wani waje guda ɗaya a ce za a samar. Ya zama duk abin da za a yi an kafa kamfanonin, an samar da tabbataccen wutar lantarki da zai ƙarfafi wannan wurin. Kana Umar ya akhudhu mabda'a thalithan wa huwa mabda al-amal was sina'a wal hiraf. Gwamnatin Umar ta tsara abubuwa iri-iri, daga kaza sai kaza. To mataki na uku a dokokin gudanar da gwamnatin Sayyidina Umar to shine magana kan sana'o'i. Zamanin Umaru Musa ba yana da 7 point agenda ba? Eh, zamanin Namadi ba yana 11 point agenda ba? To ajandodin Sayyidina Umar, ka shiga gwamnati ba ka da agenda? Ni da zan samu gwamnati ko zan iya ba wani shugaba shawara, 2 point agenda ko 1 point agenda na ne na shekara 8. Agenda mu na farko shine samar da tabbataccen wutar lantarki. Ajanda na biyu, samar da masana'antu. Aka ce a kamfani sai mutum ya je takarda ya shiga da kamfani dala wani shirman ba. Ana nufin masana'anta da za ku riƙa yin production na abubuwa. Ina gaya muku, in ba kuka natsu kuka je China, za su iya samun muku da kamfanoni injina da za ku riƙa yin wara ana sa ta a leda. Ni a China na ga hatta ganda, ana yin ganda a kamfani, ana sa shi a wannan irin take away na roba da za a ɓame shi a sealing nashi. Za ka je ka siya a kamfani ko a shago, sai ka sa oven ya ɗumama maka, ka sha gandanka da romo. Akwai farfesu da ake sai da shi haka. Mun gano wannan? Shinkafa za ka je supermarket an dafa ta jollof da komi, ga mai miya, ga kaza, ka siya ka sa oven ya ɗumama maka. Yanzu har yau ba kamfanin da aka yi wanda yake fura da nono, inda za ka je ka sai Fanta da Mirinda, ka buɗe ka ɗaɗɗaki, ka buɗe kawai ka ji fura da nono ce. Har yau ba wanda ya wannan. Ba za a samar da aikin yi aka yi wannan ba. Eh, ka je ka buɗe kawai ka ga ashe kunun kanwa ne, ashe kunun zaƙi ne, ashe kunun tsamiya ne, ashe kulorodoro ne. In aka wannan kamfanin, me zai hana ba za a kamfanin da kana zuwa ka ɗaye ba ko sai ga fate ne a ciki? An ƙara promotin zazzaganci ke na zuwa ko.
Wallahi wannan sana'o'i ne da za a yi mutane su samu kuɗi, sannan a samar ma matasa da aikin yi. Ba za ku yi ba. Hatta la yabqa fil umma ahadan kallan aw ajizan. Sayyidina Umar ya tsara yadda ba za a iya samun mutum ɗaya wanda zai zama nauyi kan mutane ko gajiyayye ba. Faqad kana Umar yasma'u bir rajuli wa ibadatihi wa sha'anihi fa yu'jibuhu wa yu'azzimuhu. Idan Umar ya jiyo labarin ga wani mutum can mai ibada, ustazi ne, mutumin kirki, sai Umar ya ƙara girmama shi, je yana son shi. Fa yas'alu ba'da zalika an hirfatihi aw mihnatihi. Bayan sai Umar ya ce, ku tambayo mana me sana'an shi, duk da kai ustazi ne mai bin Allah ne, kafin Qur'ani ba kama hannun yaro, me sana'an ka ya ustazu? Fa yuqalu innahu yunfaqu alayhi. Sai a ce a kawai dai ce da shi ake yi, yana cin na bulus ne. Fa yasqutu min ainihi radiyallahu anhu. Sai Umar ji kawai girman wannan mutum ya zube. Ba ka da sana'a to ba ka da girma. Ba sana'a ba daraja. Mun gano wannan da kyau ko? Ba sana'a ba ka da girma sam. Akwai mutumin da zai je aikin kamfani da ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 4, sai je huta. Daga ƙarfe 8 na dare sai je zuwa ƙarfe 12. Akwai wanda zai je daga 12 zuwa ƙarfe 4. Akwai wanda zai je daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 7 na safe. 24 hours kamfanin production yake yi. Mutane daban-daban suna zuwa suna aiki, ana biyan su. Akwai wanda ake biyan shi duk wata, akwai duk sati 2, akwai duk sati, akwai na kullum kullum. Kullum zai zama da kuɗi a tare da kai. Haka ake a kamfanin da aka ci gaba. Mun gano yanzu malamin makaranta ya je ya kantar da safe zuwa azahar ya tashi, ko zuwa ƙarfe 5 ya tashi, shikenan sai je kuma wani wajen bayan ya huta, ya je kamfanin da ake sana'anta kifi, ya je kamfanin nama, ya je kamfanin fura da nono, ya je kamfanin kaza. Wallahi wannan abin ku bari da yan nan su gane inda ake fura da nono, kuma su gane mutanen Sokoto suna so. Ba su an sana'a. Fulanin nan da ke damu wannan abin su zama ba su da abin. Yanzu wannan madaran shanu za mu zo mu faɗan muku yadda za a samu billions a kansu. Da za a alkinta madaran shanu ya isa gwamnatin Najeriya ta dogara a kan shi sama da man fetur. So da litan madaran saniya ya fi litan man fetur tsada. Ku je ku ga triliyan nawa ne mai kamfanin Mura'i na Saudiya yake samu. Wannan yogurt ɗin na masu haji da umara ba ku shan shi. Akwai madaran sa shanu, akwai na raƙuma, akwai na awaki, akwai na tumaki duka. A lokacin da za a tara waɗannan dabbobi ana kiwonsu, ana matsan madara kullum, su kuma manoma suna noma ciyayin da makiyaya za su siya. Su kuma manoma za su komo su sai kashin shanu su kai gonakinsu a hannun manoma, a hannun makiyaya. Gwamnati ta kuma ta samar da makiyaya da asibitoci da kaza, tana samun kuɗin shiga da an san haraji a ɓangarorin baki ɗaya. 'Yan ƙasa sun samu kuɗi, gwamnati ta samu kuɗi. Yanzu sace da wannan na madara da ake saida kullum ya kai ɗari nawa? 200. Ka ce a nan mutanen jihar Kaduna mutum miliyan 15 ko 20. Ka ce kullum ɗan jihar Kaduna miliyan 10 yana siyan daidai, sauran ba sa siye. 200 so miliyan 10, biliyan nawa zai baka? So 30. Wannan kuɗin ba ana ɗauka ana kai wata ƙasa ne, ana kai ma Turawa suna tsara ma kansu ƙarfi da kaza. Da kamfanin da za a yi na madara a nan yake, waken soyan ana noma ta a nan, dankalin ana noma shi a nan, duk abin da za a yi da shi ana noma shi a nan. Don menene ba za a samar da kamfanin a nan ba? Ya zama kuɗin a nan ake samu, a nan ake batar da shi. In asalin madaran za a yi na shanu, ba mu da shanu ne, ba mu da makiyayi ne, amma nuna a daskara shi, a niƙa shi, ka siye shi a nan. Direbobin da za su tuƙa motocin da za a je talla a ɗiba na nan, masu dakon a ɗibi na nan, kowa a nemi na nan, kuma kuɗin ya zauna a nan.
Wa kana Umar ya ƙolo inna ahabbar rijal, mafi soyuwan mutum da za ka riƙe abin ƙauna, ya amalul amal wa ya harfa harfa, shine mai sana'a, mai abin yi. لأن العمل هو الأساس الذي علم النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمته. Domin yin aiki, yin sana'a, neman na kai shine koyarwar manzon Allah. Wa anna fihi sharaf wal izza li sahibihi. In ka da sana'a, wannan shi zai samar maka da ɗaukaka da buwaya. Wa kana yaqulu alaihi salatu wassalam, annaba da kanshi yana cewa ma akala ahadun qattun ta'aman khairan min an ya'kula min kasabi yadi. Allah, mutum bai taɓa rayuwa da wani abu mai daraja irin ya rayu da gumin hannun shi ba. Wa kana yazkuru an Dawud alaihi salam, annabi yana ba labarin annabi Dawud annahu kana ya'kulu min kasbi yadihi. Annabi Dawud sana'a yake ci abinci. Bal kana nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yudhakkiru lil umma annahu kana yar'il ganam. Annabi yana tuna ma al'umma cewa shi fa makiyaye ne, yana kiwon dabbobi li ahli Makka bi qararit, qararit, yana kiwo suna biyan shi in kuɗi, ya akhudha minhu. Wa haka za kana Umar bi nafsi fi awwal amrihi. Haka Sayyidina Umar a farko al'amarin shi ya tajiru li nafsi wa ya'malu li nafsi, yana zuwa yana kasuwancin shi, dillali. Summa ba'da zalika farada lahu as-sahaba. Da wannan ne furida lahu as-sahaba min baitul mali. Yana fa khalifa, yana zuwa ya kasa kayan shi a shago. Sai daga baya ne musulmi suka zauna suka ga a bai kamata a ce khalifa na wannan ba, sai aka fitar mai da albashi a baitul mali. Ba kawai ka zauna baka da sana'a. Duk yadda sana'a take, kare na ta. In ko kare na, zaka shiga reni a idan mutane. Anna rasul sallallahu alaihi wa alihi sallam amar bi iqamati awwal mustashfa fil islam. Asibitin farko a musulunci manzon Allah ya ba da izini aka kafa shi fi khaymatu Ummu Rufaida al-Ansariya, a tantin Ummu Rufaida, a masallacin manzon Allah aka yi wannan asibitin. Kanat tudawil jarha asna ghazwatul Khandaq, ita ke masojojin da suka ji rauni magani a ranar yaƙin Khandaq. Washtaharat hirfatul hijama, sana'an wanzanci da yin ƙaho ya shahara fi tilkal ayyam. Wa kana yaqumu biha unasun mukhtassun, an samu ƙwararrun mutane suke yi. Mun gano wannan? Kama waje da at-tarun, kamar yadda aka samu masu sana'an yin turare da saida shi, alladhina yabi'una lin-nas at-tib, wanda su sana'an saida mutane turare, wala ashabu tayyiba, da turaren wuta masu daɗin ƙanshi, idafatan ila Badar asha almuta'alliqa bit tajmil. Sannan suna yin abubuwa na gyaran jiki. Yanzu ba amarya in za a kai ta gidan miji ana sana'an gyaran jiki ba? Tun tuni sana'o'i ne masu kyau wanda ake mata a gida ba abin da suke sai zaman tsegumi da gulma. Waye ba za su tsayu wajen a koya masa yadda ake yin ƙunshi ba, da goge ƙauje, da yin kitso, da yankan ƙumba, da duk waɗannan abubuwan? Matanka sai ta ce za ta je gyaran jiki, sai ta zauna a kankare mata ƙumbanta, a yanki, a daidaita, a goge, a wanke mata ƙafa, a goge kaushi, a yi mata ƙunshi, a mata kitso, ta fito fes. Nan gidan ba samu sana'a ba. Kuma a gidan ana wannan aikin, su masu gidan sai kuma su ce suna yin abinci a gidan na abin nan. Domin wanda zo aiki za ta jira awa 1, awa 2, za ta ji yunwa, sai ta siya abinci. Ana waina a lokacin kuma akwai tuwo na shinkafa, miya iri-iri, sannan akwai man shanu, akwai naman kaza, akwai naman mai naman rago. Kun fahimci wannan? Duk wanda kike so akwai. Akwai shinkafa jollof, akwai mai miya, akwai doya da kwai. Amma sai ga nan kawai mu sana'a ɗaya muke yi. Mai waina ne ba abin da ta kawo take sai da sai ne sai ƙashi. Wai ai ta waina sai da ƙashi, ƙarya kuke.
Talauci ya sa kuke waɗannan abubuwa. Ku ai ta waina al'adanta ba a yin ta da naman kaza. To ayi adda Allah ya tsine mai ƙarya. Kun fahimci wannan da kyau ko? Iri-iri ba za ku yi abu ku inganta ba. Gyara sana'o'inku jama'a. Allah shi kyauta. Annabi da kanshi kun ga abin da yake, an samar da asibiti yanzu kemis kemis ɗinmu gaba ɗaya na hannun wa. Ba za mu yi asibiti mai kyau ba. Masu kuɗin garin nan cikin abin da za a sa su yi, sai a sa su yi standard asibiti. A je ƙasan waje a siyo kayayyakin aikin asibiti masu inganci, a kai wasu su ƙware akan waɗannan abubuwan. Yanzu a ƙasan Turai don mutum ya kare ba wani abu ne, wallahi za su gyara shi ‘yan satuttuka ya ci gaba da rayuwar shi kamar bai komi ba. Komi ya zama to ana yi, amma ba za su yi ba. Su da iyalan suna cikin wahala, sun kasa gane saboda mugunta. In ka kawo asibiti mai inganci, madadin ka je kana biza, ka ci kaza, ka je kaza, ka je kaza, abin da ake a ƙasan Indiya da Egypt din, a je Dubai, a je Saudiya, a je Germany, a je kaza, wai ba asibiti sun kafa ba su ma waɗancan. Sai gama guje-gujen ka je ƙasan waje neman magani, kana zuwa kawai sai ga ɗan unguwanku ko shine likitan da ka biya daloli ya zo ya ganka saboda watan basira. Allah ko wanda ya gaya man ya kashe miliyan 9, yana zuwa kawai sai ga yaron makocinsu ne asibiti, dama an ce mishi ya gama likita ya je ƙasan waje, kawai sai ga wai shine zai gani. Yana za ta tambaye shi abubuwan da ke faruwa da shi, kaza kaza kaza, ce ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, ta suka tafi. Shikenan miliyan 9 ta tafi. An gaya mashi a nan ya ƙi yadda, ya biya su da kuɗin a can. To da rashin tunani da lissafi. Allah shi kyauta. Malaci al-ayat allati fiha al-amr bil iktisab muqayyada bil ayat allati fiha anna Allah ta'ala huwa musabbib al-asbab. Ayoyin da suka ce a je a sana'a, to ana ƙayyade su da riko da sababi. Misali in ka ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah fa hadha mubahun lahum. Wasu zai su safara aw iqrarin lahum annahum yusafiruna fil ard yabtaguna min fadlillah yatlubuna rizq. Neman arziki ake yi, ba a zama, fita ake yi, ai fafutuka a samu. Wa kazalika idza qarada qaulullahi ta'ala wa ma arsalna qablaka min al-mursalin. Allah ya ce ba mu aiko manzanni kafin kai ba illa innahum la ya'kuluna ta'ama, sa fa cin abinci, sannan wa yamshuna fil aswaq, kuma annabawa na cin kasuwa. Malam sharabanka da zuwa kasuwan Tudun Segu ko kasuwan Giwa ko Makarfi ko Sundu, eh? Nan kasuwan nan na hanyar Kaduna take ci ranar Monday. Eh? Lamba ya sharbanka. Ka zauna a nan kana kukan talauci, baka da kokobo, baka da kokobo, baka da ƙarfi, ba sai ka je kai dako ba. Allah shi kyauta. Annaba na zuwa kasuwa. Falimadha yamshuna fil aswaq yadlubuna rizq wa yaqtatuna bihi, suna cin abinci, suna neman yadda za su rayu. Wallahu ta'ala huwa alladhi abaha zalika lahum wa amarahum bihi. Allah ne ya halatta masu wannan. Amma aka samu mutum ɗaya mai arziki a cikin ku, duk sai ku je ku taru a cikin ku sai kun kwantar da shi. Ba wanda zai ji ya sana, baya taimako, ya ƙi taimake mu. Ya ka taimaki kanka, in ya ɗauki kuɗin ya baka, ya ɗan uwanmu ne kuma lalata ba zai ƙara mana. Ni ne sai yi kamfani, duk wanda ya zo ya ce taimake sai mu can bashi aiki a can. Za mu kalli in ya yi karatu mu bashi ofis, in bai karatu mu haɗa shi da tsintsiya da mofa. Madadin ka bashi kuɗi duk kullum sai ka riga bashi duk sati biyu albashin shi, kwana 14 ka bashi, kwana 14 ka bashi, yake ne da abin kashewa. Baka zauna lafiya bai zauna lafiya ba. Wa idza qara'ta qawlan lahi ta'ala huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha. Allah ne ya horan muku da ƙasa, ku kai ku komo ku yi noma ku yi kiwo a kanta.
Imshu wa talibur rizqa bima aqdarakumullah. Ku shiga duniya, ku yi sana'a, ku yi kasuwanci. Wa subhanahu atakum al-aidi wal arjul. Allah ne ba ku kafafu da hannaye. Tamakkanu fil min al-masir wa tanaqquli min baladin ila baladin. Ku je garuruwa, amma ba ka je ka bar arewa ka je kudu turan babu, ka bar arewa ka je kudu gadi, ka bar arewa ka je kudu a caɓa, ka bar arewa ka je kudu kana yankan ƙumba. Me yasa mutane wai kai Allah ka shirye da mu. Wa kazalika aidan al-aidi tatamakkanu biha min as-sina'a wal hirfa. Hannu da Allah ya baka zaka iya sana'a da shi, wal amal yadawi, aikin hannu, ɗinkin hula ne, kwaɗo da linzami, alladhi tahsuluna bihi ala rizqi tatuna bihi wa za ka yi sana'a ka ci abinci ta hanyar sana'a hannunka. Yanzu ɗinkin takalmi nan nasarabu suke sama da shekara 20 30 yana wannan aikin, da sai aka ba kamfani ne takalma. Duk mutanen yankin nan in sallah ta zo a kamfanin shi za su yi takalmi, ya saka yin jakukkuna. Makarantu da ke Zariya da kewaye duk a kamfanin shi za a je ana siyan mi yau kuna yara 'yan makaranta, jakunan mata na biki, duk irin waɗannan abubuwan. Amma za a riga ga experience ba jari, sai wani mai kuɗi sai zo ya kafa kamfanin, a ji a shigo da injina, a zo da ƙwararru, sai a kamfanin. Madadin yanzu sai an ji ana siyo mana takalma da jakukuna daga wani gari, a garin mu ake yi, kuma a yi shi da inganci kuma wanda zai ba da kyau, fashion designer. Wannan kayan kwalliya wannan na mata, abun wuya kaza, ka je gani da goruba suke abun wuya, ƙwallon goruba za a gyaggyara shi ya ba da shaf mai kyau. Wannan sarƙa, zobewa, duk waɗannan abubuwan suke amfani da shi. Sun yi kamfani suna samun kuɗi, wan mu da wahalce-wahalce na banza na wofi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Sai Allah ya kai mu gobe za mu karkare wannan, sai mu shiga cikin tafsiri gadan-gadan. Nan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.